Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Ko barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yau. Masu sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu na yau mun zo muku da tsarabe-tsarabe. Musamman sansani ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabbas akwai batutuwa a inda za mu tattauna dangane da wata sabuwar annoba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kunno daga La Masia. Matashin yaro, wannan wani yaro ne? Kuma shin kuna ganin za a iya hauro da shi babbar ƙungiya? Bayan nan, mai sauraron mu, ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tabbas za mu kawo muku batutuwa fa masu zafi dangane da ƙudurin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke akan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Da kuma cikakken rahoto akan batun Carlo Ancelotti, inda za mu iya cewa fa ƙungiyar ta Real Madrid tana nan ta yanka masa wasu wasanni. In dai bai samu nasara ba, to tabbas ba zai bar wannan ƙungiya salin alan. Tabbas mai sauran mu, akwai batutuwa ta ɓangaren Real Madrid din, akwai labarai masu yawa ta ɓangaren Barcelona haka. Idan muka juya zuwa Premier League, tabbas ba a magana. Sakamakon mun zo muku da tsarabe-tsarabe wanda tabbas labaran nan zai baku nishaɗi ta ɓangaren Premier League, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester City, Manchester United, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma sauransu. Taɓa mai sauran mu fa akwai batutuwa masu zafi wanda kuma tabbas na san za ku ji daɗin su. Amma kafin nan, mai sauran mu, abin da muke so da ku shine ku daure, ku gyara zama, ku buɗe kunnuwanku domin jin ƙarashin wannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka jima a cikin wannan shiri namu, ko kuma ce a cikin wannan tasha tamu, kana ci gaba da bibiyar mu, to abin da muke buƙata, mai sauraron mu, ka danna mana like, domin hakan shine ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba cewa tabbas abin da muke kawo muku fa kuna jin daɗin sa kuma kuna nishaɗantuwa da shi. Mun gode. Mai sauraron mu, bari wannan shirin namu ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City da ke ƙasar Ingila. Tabbas za mu yi batutuwa a cikin wannan ƙungiya da yawa. Batu na farko, za mu iya cewa fa tabbas Pep Guardiola tarkon da ya naɗa, ko kuma ce tarkon da ya kafa fa, ya riga da ya kama shi gaba ɗaya. Dalili kuwa shine a wannan lokaci, mai sauraron mu, tabbas Pep Guardiola ya kammala abin da yake buƙata. Dalili kuwa shine mun daɗe muna kawo muku labarai dangane da batu akan wannan al'amari. Dan wasa Umar Marmoush, Khusanov da kuma Victoris. Wannan su ne suka tsokale wa Pep Guardiola ido, wanda ya kwalla faran cewa tabbas sai ya kasa wannan ƙungiya. Yanzu dai burin Pep Guardiola ya riga da ya cika, wayannan 'yan wasa guda uku sun kasance mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ana tunanin Pep Guardiola ya yi shiru dangane da wannan batu, a inda ɗan jarida Fabrizio Romano ya sake fitowa ya bayyana al'amari dangane sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A inda ya bayyana cewa bayan wannan siyayyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta aƙalla euro miliyan 170, to tabbas a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan tana neman wani midfield ɗin da za ta ƙara siya sabo. Duba da yanayin al'amarin da ke faruwa. Abin da za mu iya cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan ta buɗe wuta, ko mu ce duk Premier League ita ce fa ta fara buɗe taro da addu'a a madadin ƙudurin da take son cimma. A yanzu dai haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana nan tana hangen washin wani sabon midfield ya kamata su duba da yanayin 'yan wasan ta gaba ɗaya fa alamu sun nuna sun fara gajiya. Idan kuka duba da ɓangaren De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva da kuma Kovacic, za ku ga cewa to dukka waɗannan 'yan wasan guda huɗu fa to tabbas fa girma ya zo musu. Ya kamata a nemi musu mataimaka. Sakamakon muddin aka ci gaba da tafiya haka, to tabbas fa kwaba za ta iya yin ruwa. Mai sauran mu, za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City fa a wannan lokaci fa tana jan kunne. Dalili ko shine idan kuka duba da la'akarin kuɗin da ta kashe a cikin wannan ɗan taƙi, duba da yanayin lissafin fa ya tafi daidai kamar da take buƙata. Ga kuma signing ɗin kwantiragin ɗan wasa Erling Haaland. Ana ɗan wasan ya rattaba hannun shekara kusan 10 a wannan ƙungiya da gwaggwaban albashi kan Premier League. Tabbas za mu iya cewa fa akwai abin da Pep Guardiola yake shirya dangane da wannan shekara. Ba mu san dai me za ta kaya ba, muna nan mun zira ido domin ga maga ya za ta kaya. Ba na mai sauran mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga bakin Mikel Arteta akan batun raunin dan wasa Riccardo Calafiori. Sabon matashin dan wasan bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta siyo. Tabbas za mu iya cewa fa dan wasan a yanzu haka fa ya samu rauni. Wanda rahotanni suka bayyana wannan dan wasa dan asalin ƙasar Italiya wanda ƙungiyar ta siyo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tabbas zai shafa kwanaki ba tare da ya dawo atisaye a wannan ƙungiya ba. Kamar yadda Mikel Arteta ya bayyana a inda manema labarai suka tambaye shi dangane da batun wannan dan wasa, wanda ake tunanin dan wasan zai iya da a wannan ƙarshen mako.
A inda Mikel Arteta yake bayyana cewa tabbas batun dawowar Riccardo Calafiori a ƙarshen mako abu ne da ba lalle ba. Sakamakon jikin nashi fa bai kamata a ce dan wasan ya dawo ba. In ji Mikel Arteta. Idan har ba za ku manta ba, a shirinmu da ya gabata tabbas mun kawo muku rahoto dangane da batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akan batun ɗan wasa Benjamin Sesko wanda ke zama sanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Kamar da rahotanni suka bayyana. Ta tabbata cewa idan ba za ku manta ba, a shirinmu da ya gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta sa ido domin ta ga cewa ta mallaki wannan ɗan wasa zuwa wannan ƙungiya ta. Wanda tabbas za mu iya cewa dillalin wannan ɗan wasa ya ce ne zaman Benjamin Sesko dindindin ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, babu inda zai je. Wanda wasu ke ganin cewa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta haƙura dangane da wannan batu. Amma ta tabbata cewa a safiyar 18 ga watan Janairun shekarar 2025 muka samu labari daga wata babban majiyar samun labaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wanda rahoto ya bayyana cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta matsa, kuma za mu iya cewa ana samun ci gaba domin mallakar wannan ɗan wasa Benjamin Sesko. Duk da cewa ta ƙwallafa ko kuma ce ta raba kafa akan ɗan wasa Dusan Vlahovic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Tabbas mai sauran mu za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi dabara sosai. Duk da cewa Rio Ferdinand ɗan jarida ya bayyana cewa da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ɗauki shawararsa, da ta ɗauko Benzema a matsayin ɗan wasan aro ko da na shekara guda ne. Sakamakon tabbas Karim Benzema zai mata abin da take buƙata. Amma dai bamu sani ba daga magoya bayan na Arsenal, wai shin za ku yarda ɗan wasa Karim Benzema zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan
Idan muka yi waiwaye zuwa sansanin Saudi Arabia,
mai sauraron mu, za mu iya cewa idan kuka duba da teburin wannan gasa, za mu iya cewa fa tabbas Al Hilal da Al Ittihad da Al Qadisiyah su ne suke kokar wannan al'amari. Wanda tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tana samun koma baya ba kaɗan ba a cikin wannan jadawalin ɗaukar wannan kofi na Saudiya. Inda a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad suke kunnen doki, bi ma'ana maki 40-40, sai ƙungiyar da take bin su a ba, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Qadisiyah da maki 31. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta kasance a gurbin na huɗu da maki 29. Wani tabba mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tana fuskantar ƙalubalen koma baya dangane da tseren ɗaukar wannan kofi na Saudi Pro League. Ba mu san da za ta kasance ba. Shin kuna ganin Al Nassr za ta iya yin ƙoƙari domin kasancewa ma a ko gurbin na biyu ne, ko kuwa za ta ƙara yin ƙasa? Amma dai ba mu sani ba, komai ka iya faruwa dangane da wannan batu. Sakamakon fa ba a gama komai ba, ko kuma mu ce tafiyan ma fa ba a fara ta ba, ko kuma mu ce dai an riga da an yi rabi. Sai mai sauraron mu, kafin ƙarasa a cikin wannan shiri namu ga dangadan, muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake tunatar da ku dangane da sabon fejin da muka tanadar muku a manhajar Facebook. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu da Real Amin kawai za ka yi searching, ka shiga ciki kai following domin samun labarai a rubuce da kuma na zahirance wanda za ku rinka ganin mu ƙananan ƙananan labarai sai zafi. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai da goyon baya domin ziyartar wannan page ɗin namu. Muna godiya. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma sauran sansanin wasu ƙungiyoyin. Mun jin wai shin me ke faruwa ne a wannan lokaci. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli haɗi da gamayyar cinikayyar ɗan wasa da take tsakaninsu. Wanda tabbas za mu iya cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta matsa domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Garnacho. To mai sauran mu, bayan kuma za ku ji cewa tabbas kowace ƙungiya akwai matashin da take alfahari da shi. Dole mu ce a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana kafaɗar ɗan wasa, matashin ɗan wasa, bi ma'ana Amad Diallo. Wanda ta tabbata cewa Amad Diallo ya kafa wani rekod a wannan ƙungiya. Ko kuma ce tabbas wannan matashin ɗan wasa ya fara karya rekod ɗin magabata. A inda Amad Diallo a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ya samu nasarar zira ƙwallo guda uku a minti 10. Wanda aka yi bayyana cewa tabbas a wannan ƙungiya babu waɗanda suka taɓa yin wannan abin a zo a gani in ba ɗan wasa Rooney ba da kuma ɗan wasa Solskjaer. A yanzu dai haka zamu iya cewa Amad Diallo ya shiga jadawalin tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tabbas zamu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma dai 'yan wasan dai da ake ɗan haɗa, kowace ƙungiya ta ce tana da wani matashi yana ƙoƙari kamar Basa Yamal. Real Madrid ta ce tana da Arda Güler kuma 'yan sauran ƙungiyoyi, to ita ma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tabbas za ta bugi ƙirji ta ce ina da Amad Diallo. To mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bari mu ɗan shiga mu ji wishin me ke faruwa ne. Kamar da rahotanni suka bayyana, idan ba za ku manta ba a shirinmu da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta fitar da 'yan wasan da za ta sallama. Wanda ta tabbata daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ya bayyana cewa Ɗan wasa Casadei shine zai fara barin wannan ƙungiya. Ta tabbata cewa yanzu wannan ɗan wasa shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara saita layi. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, mai sauraron mu, a inda za mu ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta garzayo domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. A inda yanzu haka tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Lazio suna nan suna shirye-shirye domin ganin cewa an fara tattaunawa dangane da batun wannan ɗan wasa. Wanda muka samu rahoto cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta ɓangaren ta tana buƙatar babban tai dangane da wannan ɗan wasa Casadei. To mai sauran mu, bayan wannan batu, bari mu garzaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona mu ji wani da ake toya. Da farko dai za mu ce bari mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To mai sauran mu, idan ba zan manta ba, da wasa da wasa dai Xavi ya shigo da Lamine Yamal. Ana ta yi wannan ɗan wasa dariya, ana ta cewa ba zai iya ba. Ana ta tanka shi, ana ta wasu cece kuce dangane da wannan batu. A yanzu dai haka za mu iya cewa Lamine Yamal fa ya tsone idan wasu. Ta tabbata ɗan wasa Lamine Yamal yanzu za a sa shi a jadawalin 'yan wasan da suka fi iya ƙwallo a duniya. A yanzu a wannan lokaci kowa ya tabbatar da cewa wannan yaro babu adawa, ɗan wasa Lamine Yamal yana ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa. Kuma ta tabbata cewa a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kafaɗar Lamine Yamal take. Kamar yadda al'amari ya bayyana, kowa ya sani babu wani batun jeka jima. Dan wasa Lamine Yamal yanzu shine ƙashin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dan wasa Lamine Yamal yanzu shine allan rantsuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma za mu iya cewa wannan yaron ƙyanƙyasar La Masia ne. Jim kaɗan bayan wannan al'amari na Lamine Yamal, a inda muka samu cewa alamu sun nuna fa akwai wani abu da yake sake kunnowa daga La Masia. A inda muka samu masaniya cewa tabbas akwai wata ƙyanƙyasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana yi, kazarta tana kan kwanci. Bi ma'ana akwai wani matashin yaro mai shekara 10 kacal wanda za mu iya cewa fa tabbas yanzu fa ya addabi La Masia. Dalili kuwa, shugaban tawagar La Masia fa yana nan ya kasa zaune ya kasa tsaye. Al'amarin wannan yaro ƙara bashi mamaki yake. A inda za mu iya cewa a wasa 22 da wannan matashin yaro ya buga mai suna Destiny Kosiso, ya samu nasarar zira ƙwallo 87. Imagine. Wata ko batu na gaskiya, in dai fannin ƙyanƙyasar yara ne, ba fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ku duba ku ga Gavi, Pedri, Lionel Messi, ga kuma wannan yaro, ga Lamine Yamal. Tabbas za mu iya cewa dole a jinjina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sakamakon fa tabbas tana ƙoƙari. Ku duba ku ga yadda take ƙyanƙyaso yara. Wannan Destiny Kosiso ɗin nan ma fa za mu iya cewa fa nan ba da jimawa ba za ku ji an wanko shi babban ƙungiya. Kuma ya zo ya rinka abin da ake buƙata. Kamar yadda muka gani dangane da sauran 'yan wasa. To mai sauran mu, kafin shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bari mu ƙara tunasar da ku dangane da sabon fejinmu da muka buɗe. Kada dai ku manta, mai sauran mu, ku daure ku biyo mu a cikin wannan feji domin samun labarai a rubuce da kuma zahirance. Da Real Amin naku ne. To mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa fa akwai cakwakiya a cikin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Dalili kuwa shine da sassafen 18 ga watan Januwarin shekarar 2025 muka samu labari daga ɗan jarida Fabrizio Romano. Wannan tabbas za mu iya cewa fa wannan labari fa daga buhu sai tukunya ne. In dai labari daga Fabrizio Romano ne fa, to babu shakka. Inda rahoto ya bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ta Real Madrid tana nan ta gaji da abin da ke faruwa. Duba da yanayin idan ta sassaɓa, Carlo Ancelotti ka iya tsinka mata zane a kasuwa. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana Carlo Ancelotti, za mu iya cewa fa yanzu fa ƙarara ta fito ta bayyana Carlo Ancelotti ba magana kunya. Kun san me ta ce masa kuwa? Inda ta bayyana cewa tabbas in dai aka cire wannan ƙungiya a Champions League ba a je ko ina, bi ma'ana aka cire ta a round of 16 ne ko kuma wani dai guri wanda ya kamata a ce ƙungiyar ta haure, to tabbas fa zai ba wannan ƙungiya, babu wata wata, babu excuse, babu wani je kajima, babu wani alfarma. Kamar yadda ƙungiyar ta bayyana, in dai aka cire ta a Champions League a cikin wani ƙaramin gurbi, bi ma'ana irin round of 16 ɗin nan, ko kuma aka cire ta a group stage, to tabbas fa za mu iya cewa fa Carlo Ancelotti ya ma haɗa kayansa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda hasashen algorithm ɗin wannan ƙungiyar ya bayyana. Wanda tabbas za mu iya cewa fa yanzu haka fa an sawo Carlo Ancelotti fa a gaba. Yanzu fa kansa fa zai fara kumburi, yanzu fa furfura fa za ta fara aiki. Ina mai tabbatar muku cewa wataƙila fa Carlo Ancelotti ko ga canji dangane da al'amarinsa. Sakamakon fa karo na farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fito ta gaya masa magana gar da gar. Wanda tabbas za mu iya cewa fa dole ya shiga taitayinsa sakamakon wannan batu da aka. Ba na mai sauran mu, idan ba za ku manta ba, ta tabbata cewa rahotanni sun bayyana akan cewa Edward Camavinga ya samu injury wanda ake tunanin fa a cikin tsoka ne, wanda zai iya tafiya sati 3 ba tare da ya fafata da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba.
Tabbas za mu iya cewa wannan babban naƙasu ne ga wannan ƙungiya. Edward Camavinga, he is trying his best, yana ƙoƙari ana gani. Amma to shin Carlo Ancelotti kuma ya zai yi ne? Bai sauran mu, ɗazu-ɗazu da muka samu labarin cewa ta tabbata matashin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mallaka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, bi ma'ana Lamine Fati. Tabbas an gano shi a sansanin ɗaukar atisayen wannan ƙungiya ta Real Madrid yana ɗaukar horo. Anda za mu iya cewa wannan shine horonsa na farko tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shin me kuke tunani? Shin kuna tunanin Carlo Ancelotti zai yi amfani da ɗan wasa Lamine Fati a matsayin wanda zai mai gurbin ɗan wasa Camavinga a wasa mai zuwa? Shin kuna tunanin Carlo Ancelotti tabbas zai gwada Lamine Fati ba tare da ɓata lokaci ba? Sakamakon idan kuka yi la'akari ba, irin su Vinicius Tobias da sauran wasu 'yan wasa kamar su Alvaro da kuma ɗan wasa Nico Paz, tabbas za mu iya cewa waɗannan 'yan wasa sun kasance 'yan wasa masu kyau wanda da tabbas da a ce an gwada su, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu salama, ta samu irin su ɗan wasa Pedri da su Gavi da su Yamal da sauransu. Amma Carlo Ancelotti yana buris da al'amarin su, har ta kama wasu 'yan wasan ma sun tafi loan, wasu 'yan wasan ma an sai da su na dindindin. Tabbas za mu iya cewa fa wataƙila fa Carlo Ancelotti ya shiga da taitayinsa sakamakon wannan jan kunne da ƙungiyar. Ba na mai sauran mu, tabbas rahotanni sun zo daga majiya mai ƙarfi, shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bi ma'ana Florentino Perez, ya sake zama president ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda aka gabatar da ƙuri'a. Wanda aka samu tabbacin cewa zai kasance a matsayin president ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa kaka ta 2029. To fa, shin magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wani fata kuke Florentino Perez? Sakamakon batu na gaskiya, za mu iya cewa Florentino Perez ya kasance president mai ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda za a iya cewa fa zai iya kafa tarihin zama president ɗin da ba a taɓa yi ba a wannan ƙungiya ta Real Madrid. Duba da yanayin tagomashin 'yan wasan da ya haɗa. A ƙarƙashin sa aka ƙirƙiri su Cristiano Ronaldo, su wasu 'yan wasa wanda dai ba za su misaltu ba, wanda suka ba da gudunmawa sosai. Fannin cin champion a ƙarƙashin shi ma fa ba a magana, La Liga da kuma sauran wasu ƙoƙari da ya aikata a wannan ƙungiya ta Real Madrid. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu yawaya zuwa badakala da take faruwa akan batun zuwan Trent Alexander-Arnold da kuma Alphonso Davies. Wanda tabbas za mu iya cewa a fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fannin transfer, wannan abun fa ake ta jaddadawa. Ba magana wani ɗan wasan ya zo, kawai magana ake ta shin ta ya za Arnold ya zo da kuma Davies. Mai sauran mu, za mu iya cewa a mahanga ta lissafi ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu haka ba za mu ce ba ta neman Alphonso Davies ba, amma top priority ɗinta na maganar signing shine Arnold. Dalili ko shine, idan ba za ku manta ba, ana nan ana ta ja in ja tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Real Madrid akan batun wannan ɗan wasa. A inda Liverpool ta tsaya akan bakata take cewa ita fa ba za ta sai da Arnold ba. Ba za ta sai da Arnold ba, a ban mata kayanta, za ta ci gaba da convincing ɗinsa ya signing ɗin contract sa. Da ƙarshe dai suka ga abu ya ci tura, kamar ana nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana hure wannan ɗan wasa kunne. A inda za mu iya cewa duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bata kare ba. Kullum faɗi tashinta akan batun ya za a yi ta shawo hankalin wannan ɗan wasa domin ya signing ɗin contract ya ci gaba da zama a wannan ƙungiya. Wanda ta tabbata cewa mun samu babban labari ma ta masa wani tayi. Amma hakan ya ci tura, mai sauraron mu. A inda muka samu rahoton cewa wataƙila fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi haƙuri, ta yi kneel down, ta yi surrender, ta sallama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta saboda kada ta yi asara. A inda jim kaɗan da jin haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ta yanke shawarar to tunda dai Liverpool ɗin da ba ta bari dai, bari dai to a san yadda za a yi. Da Real Madrid ɗin ma ta yi zuciya ta bari cewa to tunda dai ta riga da ta san ta shawo kan wannan ɗan wasa, to bari ta ƙyale shi kawai, idan kwantiragin sai ya ƙare a watan Jun kawai sai ta sungume shi a matsayin kyauta free. Wanda mai sauraron mu, a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zamu iya cewa fa a kwanakin baya ta sa kuɗi euro miliyan 25 domin a bata Trent Alexander-Arnold, da miliyan 15 ta fara kuma ta ƙara. A inda zamu iya cewa fa a kwanakin baya fa lissafin fa ya ɗan kwanta baya, kamar Real Madrid ɗin ta ɗan ja baya dangane da wannan batu, ake tunanin ta yi give up dangane da wannan al'amari. A inda a 18 ga watan Januwarin shekarar 2025 muka samu labari da safe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta naɗa kambunta domin fara shirye-shiryen sake tayin wannan ɗan wasa. Ya kamata dai mu ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta haƙura dai ta saka mata. Dalili kuwa shine ɗan wasa ya ce ba zai signing contract ba, ita kuma Real Madrid ta matsa, shi kuma ɗan wasa ya tsaya akan bakarsa, ke kuma Liverpool kin ce a'a. Ita kuma Real Madrid ta bushe wa yaro kunne. Wanda zamu iya cewa fa a shawarce kamata Liverpool ta yi haƙuri ta zo ta zauna a ciniki ta karɓi sulallan ta ya tafi ya ƙara gaba. A to haka ne mana. In dai ba haka aka yi ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool to tabbas fa za ta tafka babba asara dangane da wannan batu. Ta fannin Alphonso Davies, mai sauraron mu, Za mu iya cewa akwai yiwuwar wataƙila fa ɗan wasan fa ya iya ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Bayern Munich. Kun san dalili kuwa? Idan ba za mu manta ba, a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu saƙo daga wannan ɗan wasa inda ya kusa bayyana cewa ya aminta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas yana son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kowa ya sani. Fabrizio ya posta, Spain ta posta, One Football da sauran Marca da sauransu duk sun posta wannan abubuwa. A inda jim kaɗan bayan wannan al'amari muka samu labari da sassafen 18 ga watan Janairu shekarar 2025 akan batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana nan ta matsa masa domin ta ga ya sabunta mata kwantiragi, kuma akwai yiwuwar ya iya karɓa sakamakon akwai wasu alƙawura da kuma wasu 'yan silalla da ta tila wannan ɗan wasa. Wanda za mu iya cewa ba lallai a ce hakan ta faru ba sakamakon tabbas akwai soyayya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a zuciyar wannan ɗan wasa. Komai ka iya faruwa a kowane lokaci. Za mu iya jin cewa Real Madrid ta mallaki Alfonso, za mu iya jin cewa Alfonso ya ƙara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kwantiragi. Komai ka iya faruwa a wannan ɗan tayi. To mai sauran mu, da haka da haka za mu iya cewa bye bye. Amma kafin nan mai sauran mu, muna so mu ƙara tunasar da ku dangane da sabon pejin mu na Facebook, The Real Amin. Kada ku manta, ku shiga manhajar Facebook, ku yi searching, ku yi following domin samun labarai a rubuce da kuma zahiranci. Mun gode. Ba na mai sauran, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti. In kuma ka jima, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment, domin hakan shi kaɗai ne ke nuna mana cewa abin da muke tabbas yana burge kuma kuna jin daɗin sa. Mun gode.